Jagoran mulkin sojan Gabon ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. A Najeriya an samu asarar rayuka bayan da wani abu mai kama da bam ya tarwatse kan hanyar Maiduguri zuwa Dambuwa. Algeria ta fusata da kama jami'in diflomasiyar ta da Faransa ta yi a birnin Paris. Sojan da ya jagoranci kifar da gwamnatin da ta gabata a ƙasar Gabon, Brice Oligui Nguema, ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudana a ranar Asabar da kashi 90 da wato kashi 90 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, a cewar sakamakon wucin gadi da ma'aikatar kula da harkokin cikin gida ta ƙasar ta fitar. Sakamakon da aka fitar a yammacin Lahadin nan ya nuna babban abokin hamayyar jagoran mulkin sojin a cikin 'yan takara takwas, Alain Claude Bilie a Bainese, ya samu kashi 3 ne kacal na ƙuri'un, yayin da sauran 'yan takara shida ba su samu fiye da kashi 1 ba. A babban ɗan takarar na adawa ya kasance firayim minista a lokacin mulkin shugaba Ali Bongo kafin juyin mulki kenan. Zaben ya dawo da ƙasar Gabon a bisa tafarkin dimokuraɗiyya, inda ministan harkokin cikin gida na ƙasar ya ce yawan fitowar masu kaɗa ƙuri'a ya kai kashi 70 cikin 100. A watanni 19 da suka wuce ne dai Nguema ya kifar da tsohuwar gwamnati ta hanyar juyin mulkin da ya kawo ƙarshen fiye da rabin ƙarni na mulkin iyalan Bongo a Gabon, ƙasa mai arzikin man fetur da ke kusan mutane miliyan 2.5 a tsakiyar Afirka. A yayin yaƙin neman zaɓe, Nguema ya riƙa sanya hula mai taken "Mu gina ƙasa tare", yana gabatar da kansa a matsayin limamin sauyi da zai yi maganin tsofaffin masu cin hanci da karɓar rashawa. Algeria ta nuna rashin jin daɗinta bayan da hukumomin Faransa suka tuhumi wani jami'in jakadancinta bisa zarginsa da hannu a garkuwa da wani fitaccen jarumin TikTok ɗan Algeria da ke zaune a birnin Paris. Masu gabatar da ƙara na gwamnatin Faransa na tuhumar mutane uku, ciki har da jami'in jakadancin, da hannu a sace Amir Bokurs, wanda aka fi sani da Amir DZ, da ya yi ƙaurin suna wajen adawa da gwamnatin Algeria. Jarumin na TikTok ya yi ɓatan dabo a watan Afrilun shekarar da ta gabata, wato kuma yana da mabiya fiye da miliyan 1 a kafar wato shafin sada zumunta na TikTok. A sanarwata ta baya-bayan nan, ma'aikatar harkokin wajen Algeria ta kira jakadan Faransa domin bayyana ɓacin ranta, tana mai cewa an kama jami'in nata ba tare da bin hanyoyin diflomasiya ba, ta kuma buƙaci a sake shi nan take. Wani mutum ɗan ƙasar Siriya da ake zargi da daɓawa wani bajamushe wuƙa a tashar jirgin ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa da ke birnin Berlin ya mutu bayan harbin da 'yan sanda suka yi masa. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa tsakanin 'yan sanda da ofishin mai gabatar da ƙara, hukumomin 'yan sanda sun ce babu wata alama da ke alakanta abin da mutumin ɗan Siriya yi da ta'addanci ko wani abu na masu ikirarin jihadi. Dukkanin mamatan, wato shi dai wanda bajamushan da aka soka wukar a nan take ya rasu, kuma dukkanin mamatan guda biyu na da fayil na aikata laifuka daban-daban a wurin 'yan sanda, amma taɓa yanke musu hukunci kan cin zarafin mutane, bijirewa jami'an tsaro da ma safarar miyagun ƙwayoyi. Labaran na zuwa muku daga nan DW Hausa. An sake yi wa shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro tiyata a cikinsa, ko kuma tsohon shugaban ƙasar Brazil kenan Jair Bolsonaro tiyata a cikinsa, bayan da a ƙarshen makon nan ya fice daga wani taron jam'iyyarsa sakamakon matsanancin ciwon ciki, a cewar wani asibiti da ke babban birnin ƙasar Brazilia. A lokacin yaƙin neman zaɓe a watan Satumba na 2018, wani mutum ya sokawa Bolsonaro wuƙa a ciki, lamarin da ya ji masa rauni mai tsanani. Tun daga lokacin ne kuma Bolsonaro mai shekaru 70 ya sha fama da jinya. Gwamnatin jihar Borno a Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutane akalla takwas tare da jikkatar wasu da dama sakamakon tarwatsewa wani abin fashewa da mota ta taka a hanyar Maiduguri zuwa Dambuwa a ranar Asabar. Mutanen yankin dai na zargin ƙungiyar 'yan ta'adda ta Boko Haram da kai harin a wani ɓangare na sabon yunkurin da take yi na sake dawowa da ƙarfinta a jihar Borno. Gwamnan jihar ta Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya tabbatar da lamarin, yana mai cewa.
I'm aware of what has been happening, but I believe the matters arising shall be dealt with, and then we shall strengthen the resilience of the community, but we shall ensure that.
Yana cewa ne mun samu rahoton abin da ya faru, kuma ina da yakinin cewa za a iya shawo kan wannan matsala. Za mu ci gaba da ƙarfafawa al'umma gwiwa, kuma ba za mu bari wannan al'amari Ya hana zirga-zirga tsakanin Maiduguri da Dambuwa ba. Wannan harin dai ya sake jaddada matsanancin ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a yankin arewa maso gabas, yana kuma ƙara nuna buƙatar ƙarfafa matakin yaƙi da ta'addanci domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. To jama'a, anan za mu dakata da labaran duniyar, amma ku je shafin mana intanet dw.com/hausa domin ƙarin bayani kan waɗannan labaran har ma da wasu. Kada kuma kumanta akwai tashar mu ta TikTok da YouTube da Instagram da har ma da shafinmu na Facebook da za ku iya samun labarai da dumi su. Yanzu lokaci da za mu shiga fagen shirye-shiryenmu, ai sauraro lafiya.
DW ra'ayin malamai.
Masauraro, barkamu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a wannan zaure na ra'ayin malamai. A Najeriya, matsalar tsaro na ci gaba da jefa al'umma cikin matsananciyar rayuwa. Garkuwa da satar mutane domin kuɗin fansa da kisan babu gaira babu dalili sun zama ruwan dare, musamman a arewacin ƙasar. A kullum sai 'yan bindiga sun kashe mutane, walau matafiya da ke kan hanya a ababen hawa, ko manoma a gonakinsu, da talakawa a cikin gidajensu, ko kuma jama'a a masallatai. To shin ina ƙasar ta dosa a wannan hali? Menene makomar rayuwar al'umma, musamman arewacin ƙasar? Wannan shine abin da shirin zai duba. Domin tattaunawa mun gaito baƙi da suka haɗa da Dr. Kabir Adamu na Beacon Consultants, shugaban kamfanin Beacon mai nazari kan al'amuran tsaro a Afirka, da Shehu Ladan Ami, malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina da ke Katsina a Najeriya, da Malam Dauda Iliya, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Borno, da kuma Malam Mustapha Jafar Kaura, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara. To idan zan fara da Dr. Kabir Adamu, kamfaninku na Beacon Consultants mai nazari kan sha'anin tsaro ya fi da rahoto da ya nuna watanni 3 na farkon wannan shekarar an sami ƙarin hare-hare da asarar rayuka da ma garkuwa da mutane a wasu sassan arewacin Najeriya. Kamar menene jawo wannan dawar matsalar bayan da jami'ai ke cewa ana samun nasara wajen yaƙi da 'yan ta'adda?
To alhamdulillahi, ba shakka mun fitar da report kamar yadda muka saba, kuma da yake watan Maris, watan karɓa shekaran huɗu, ƙarshen zango ne. To sai muka yi nazarin abin da ya faru daga watan 1 zuwa shi ƙarshen watan 3 ɗin. Shin me ya nuna mana? To a taƙaice dai ya nuna mana cewa an samu ƙaruwar mace-mace a cikin ƙasa. Ma'ana mutanen da suka rasu a cikin wannan lokacin mun samu mutum 3,301 a ƙasar gaba ɗaya kenan. Mutanen kuma da aka sace don karɓan kuɗin fansa an sace mutum 2,862. To shi a wannan satan jama'a don karɓan kuɗin fansa mun ga ragi daga alƙaluman da muka samu a zango huɗu na shekara 2024. Kuma da muka zo muka diba yadda abin ya shafi yankunan nan guda shidda da ake da su a Najeriya, sai muka ga arewa maso yamma nan ne abin ya fi yawa. Misali kusan kashi 60 na wannan mutum 3,000 ɗin a wannan yankin ne. Na dangane da wanda aka sace kenan don jama'a don karɓar kuɗin fansa. Dangane da mace-mace ko kusan kashi 39 a cikin wayannan 3,000 nan da na ambata daga wannan yankin ne na arewa maso yamma. Shi yankin arewa maso gabas kuma dangane da satin jama'a don karɓar kuɗin fansa kusan mutum kashi 38 ne a cikin wannan 2,800 na ambata. Sannan mace-mace kashi 61 ne a cikin 100 na wannan mutum 3,300 da na ambata. Sai na biye da shi shine North Central, jihohin da ke tsakiyar Najeriya. Nan kuma an samu satan jama'a don karɓar kuɗin fansa na kashi 29 a cikin 100 daga wannan 2,000 da wannan abu da na ce aka yi nan. A taƙaice dai dukkan ababen da muka gani sai muka ga cewa ya fi shafan arewacin Najeriya, kusan kashi 80 na alƙaluman a arewa ne, jihohin da ke arewa.
Kamar menene kuke ganin yasa aka samu karuwar wannan garkuwa da mutane da kuma kashe-kashen?
Kamar yadda nake, garkuwa da mutane an samu raguwa, mace-macen ne aka samu ƙari. To ababen da muka gani, akwai wayannan 'yan bindiga Wanda kuma nau'ukansu ya bambanta daga yanki zuwa yanki. Kaga arewa maso gabas 'yan bindiga ne wanda suke ikirarin jihadi, wanda kuma suna ɗauke da makamai, kuma kusan sun yi ikon da gwamnati ke da shi to kai tsaye wani lokaci suke fitowa su anshe yanki ko ƙaramar hukuma ko gari irin ƙoƙarin gudanar da garin. Sannan ka je arewa maso yamma, duk da yake akwai irin wayannan kungiyoyi wanda suke kirayen jihadi, misali ƙungiyar Lakurawa, amma mafi yawan matsalar da ke yankin matsala ce wacce ke tare da wayannan 'yan bindiga da ake kira bandit, jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Kaduna da kuma wani ɓangare daga jihar Kebbi da jihar Sokoto. Sannan ka je yankin Niger Delta, wayannan 'yan bindiga ne wanda suke satan mai, wanda ake cewa militant. To haka ma in ka zo nan North Central, za ka ga matsala ce ta zamantakewa tsakanin makiyaya da manoma da ƙungiyoyi wayanda suke riƙe da makamai wanda suke goya ma ɗaya daga cikin wayannan bindiga. So ya bambanta, amma dalilin da muka ga haka kusan nuna turjiya da suke ga ikon gwamnati da kuma nuna cewa suna iya amfani da makamai. A taƙaice dai yawan makaman da ake da shi da damar da su wayannan 'yan ƙungiyoyin ko 'yan bindiga suke da shi na mallakan makaman ya taimaka sosai. Wani abu kuma wanda ya ƙara taimakawa shine kasancewa iyakanmu kusan a buɗe yake. Irin wayannan ƙungiyoyi suna iya shigowa da makamai, suna iya shigowa da sabbin mayaka da sauransu. Abu na uku shine abin siyasar duniya, kasancewa misali ƙasashe irin su Nijar, Mali da Burkina Faso yadda suka yi gaban kawunan suka kafa wata ƙungiya daban suka fita daga ECOWAS, ya shafi ta yadda ake tafiyar da shi kan shi yaƙi da ta'addanci.
Haka.
Sannan na huɗu.
To, Dakta, za mu dawo kan batun siyasar duniya yanzu. Bara in je wajen Mustapha Jafar Kaura, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara. Ya kamar wannan lamari yake a Zamfara yadda ake samun karuwar harare?
Mu a Zamfara sai dai mu yi ma Allah godiya idan aka dubi yadda jihar take shekaru kamar a 2 ko 3 baya da aka iya kai hari lokaci ɗaya a ƙone garuruwa, a tada mutane, a kuma ainihin ɗauki wasu mutane a cikin daji da su da nufin karɓar kuɗin fansa. A jihar Zamfara yanzu shekaru 2 zuwa yanzu, alhamdulillahi, a waɗannan 'yan ta'adda ana samun galaba a kansu, ana cin ƙarfinsu. Dalilin kuma guda biyu ne. Na farko, gwamna Dr. Dauda Lawal na jihar Zamfara ya ƙi yarda da ainihin yin wata tattaunawa ko sulhu da barayi, kuma ya ƙi yarda da ɗaga musu ƙafa. Abu na biyu kuma, an ba ainihin talakawa dama domin su kare kansu. Ma'ana, idan mutum ya zo ya maka mugunta, dole ka kare kanka. Kariyar kanka ga mai mugunta a gare ka ibada ne.
Jama'a, Mustapha Jafar Kaura, a kace gwamna Dauda Lawal Dare ya ƙi amincewa da sulhu da 'yan bindiga. Amma ga wasu yankuna, misali kamar a jihar Kaduna, wannan sulhu kusan a iya cewa ya yi tasiri, inda wasu yankunan da ake fama da irin wannan matsala aka samu sauƙinsa. Ba ganin wataƙila maslaha ce da za a iya gwadawa?
Ai ba sulhu ba ne, Alhaji. Yanzu ka ce ka yi sulhu, ka ƙyale ɓarawo da bindigogin shi da dukkanin makamai ne, sannan ka ce wai a zauna lafiya, kuma ka ƙyale talakawan ƙasa babu mai ko wuƙa mai riƙe da ita riƙe ga hannu, kuma ka ce wai a zauna lafiya tsakanin wanda ke riƙe da ainihin makamai kuma ya saba riƙa manya-manyan kuɗaɗe, yana kashe mutane, yana karɓar manyan kuɗaɗe, ka ce wai ya ba su kuma wai ya dawo ya ci gaba da zama haka nan salami na alamina. Kai ba kwabo za ka bashi ba, ba ɗari za ka bashi ba, wai a zauna lafiya. Wannan al'amari ba hankali baya yi mashi.
Yankuna kamar yankin Birnin Gwari, yankin Birnin Gwari a jihar Kaduna.
Talakawan da aka kashe su kuma, ina so in faɗa maka, talakawan da aka kashe su kuma ba 'yan ƙasa ba ne, ba su da haƙƙi? Ko ya yanke an zauna a yi sulhu, shikenan sai a ce shikenan duk wanda aka kashe ko aka lalata ma dukiya ko aka kassara, shikenan ya je a banza. Ai ba a sulhu haka. Ya ga gwamna da Dauda Lawal bai yarda da wannan ko ne ƙebar ɗaki da ɓarawo. Iya kashi da magana ɓarawo, ko dai ya bar ta'addanci ko kuma ƙarfin bindiga ya raba su da shi. Kuma babu sassautawa. Yanzu da aka samu wannan tsari na gwamna da Dauda Lawal, ana gurbaɗa ɓarayi, an ba talaka dama su kare kansu, ba a sulhu da su. Ai alhamdulillah, jihar Zamfara yanzu ana ganin haske, ana ganin ci gaba, kuma matsalar tsaron nan raguwa take yi. Ina gaya maka, hawan gwamna da Dauda Lawal ya zuwa yanzu, Kacalloli waɗanda ake ce ma kacalloli, manyan-manyan barayi a jihar Zamfara waɗanda aka kwantar da suka kwanta hagu aka sheƙe su, ba su da adadi a jihar Zamfara. Kuma ka tambayi talakan jihar Zamfara, zai faɗa maka gaskiya al'amari bisa ga tsayin dakan gwamna Dr. Dauda Lawal akan ƙin yarda da sulhi da ɓarawo.
To madalla, za mu sake dawo gare ka Malam Mustapha Jafar Kaura, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara. Idan zan koma wajen Malam Dauda Iliya, mataimaki na musamman ga gwamnan Borno. Gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya fito ya koka kan cewar yawaitar hararen 'yan Boko Haram na neman sake jefa jihar cikin rikicin Boko Haram da aka fara samun sauƙinsa. Kamar ya kamarin wannan lamari yake?
Kamar yadda ka faɗa, jihar Borno shekaru sama da 15 ta cinci kanta cikin wannan yanayi na yaƙi da ta'addanci. Amma alhamdulillah, ƙoƙari da jami'an tsaro, gwamnatin jihar Borno tun daga zamanin mai girma mataimakin shugaban kasa wanda lokacin da yake gwamna Kashim Shettima da kuma yanzu Professor Babagana Umara Zulum, an yi ƙoƙari tukuru da tallafin gwamnatin tarayya an kawo an magance lamarin zaya cewa musamman a wasu yankuna da dama, domin gaskiya a 'yan shekarun nan mutum zai iya tafiya wurare da dama ba tare da rakiyar sojoji ba, sannan kuma batun tashin ababen hawa da dama daga cikin wuraren zaga cewa babu wannan labarin.
Amma Malam Dauda Iliya, akwai wasu yankunan da mutane ba sa iya zuwa, kamar misali yankin Abadam da Marte, waɗanda manyan ƙananan hukumomi ne da ke kan iyaka da ƙasar Kamaru. Mutane na tsoron zuwa waɗannan wurare, ba ka jin cewar har yanzu kamar akwai
Idan ka dubi, shi nake baka misali, idan ka dubi tarihin jihar a cikin waɗannan shekaru, sama da ƙananan hukumomi, kusan ƙananan hukumomi 20 ne a wancan lokacin yake tsanani, yake cikin wani yanayi wanda mutane ma ba za su iya zuwa wurin ba. A wasu shekaru ma ka shiga ma birnin Maiduguri ta mota ma ya zama hanya ɗaya ne kawai ake bi, hanyar Maiduguri Damaturu. Babu filin saukar jirgin sama, an katse hanyoyin sadarwa. Duk wannan jihar Borno ta fuskanci wannan lamarin. Saboda haka idan ka dubi tarihin daga inda aka zo, don a ce maka ƙananan hukumomi ɗaya, biyu, uku akwai matsala, tabbas za ka san cewa don jihar Borno ita ce jiha ta biyu a Najeriya wanda take da yawan faɗin kasa. Saboda haka aiki ne ja ka ce a lokaci ɗaya ko ina da ko ina a magance lamarin. Saboda haka ya kamata mu fahimci cewa an yi ƙoƙari, kuma gaskiya ana kan ƙoƙari domin a ga cewa an shawo kan lamarin. Waɗannan ƙananan hukumomi guda uku da kake faɗa, misali Abadam, Guzamala da kuma Marte, wayannan wuraren wasu da dama daga cikin wuraren akwai jami'an tsaro, fararen hula ne su ne kuma wanda ba tsugunar ba. Kuma shi tsarin mai girma gwamna shine ba a tsugunar da fararen hula sai an samu izinin sojoji na cewa eh, za a iya kai waɗannan mutane zuwa wannan wurin kafin a tsugunar da su. Ba haka kawai ake kaiwa ba, akwai tsare-tsare da dama da ake bi.
Kana cewa wannan bayanin da shi gwamna ya yi cewar ana fuskantar karuwar barazanar Boko Haram ba haka ba ne kenan?
Ina son zo maka wannan wurin ne a yi yanzu. Misali shimfiɗa nake yi yanzu, nake son zo maka. Abin da ya saka ga haka din shine a yan cikin wata ɗayan nan yanzu akwai wasu wuraren da ba su fuskanci hare-hare ba, yanzu sun fara fuskantar hare-hare. Misali kamar yadda ya bayar da misali Sabon Gari wanda a yankin Dambuwa yake, Wajiroko shi ma a yankin Dambuwa yake. Sannan kuma Wulgo a yankin Gamboru Ngala, inda kake maganin cewa yana da iyaka da ƙasar Kamaru din yanzu. Sannan kuma sai yankunan Gwoza kamar su Izge, kamar su Gadamayo da wasu wurare haka su ma, wanda su ma gaskiya a wancan lokacin an fara yunkurin tsugunar da mutane, amma kai mutane, yanzu kuma sai aka fara fuskantar a waɗannan hararin. Saboda haka shi mai girma gwamna ya ga cewa idan ba yi wa tufkar hanci da wuri ba, kar mu sake komawa inda muka zo a baya. Jan hankalin jami'an tsaro ya yi na cewa gashi na fa watanni ko shekara ɗaya, shekara biyu ba mu ga irin waɗannan hararin ba, yanzu mun fara gani, ya kamata a ce mun ɗauki mataki domin kada abin ya sake ta'azzara.
To Allah kyauta, za mu sake dawo gare ka Malam Dauda Iliya, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Borno. Dr. Kabir Adamu, gwamnatin tarayyar Najeriya na ikirarin cewa tana murƙushe 'yan Boko Haram kuma tana samun nasara kansu da 'yan fashin daji da ma masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. To har yanzu lamarin na ci gaba, shin ina matsala take? An gaza ne ko kuwa kana ganin dabarun yaƙin ya kamata a sauya?
Wato fahimtar mu shine yaƙi da ta'addanci ba aikin soja ba ne kawai. In ka diba, akwai hanyoyi uku wadda ƙasa take da shi na yaƙi da ta'addanci. Zan ambace su a gurguje. Akwai